Kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu da wace kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar yadda kuka sani dai, shiri ne da muke kawo masu ruwa da tsaki ko mukan tattauna al'amura daban-daban waɗanda suka jibanci sha'anin al'amuran siyasa, al'amuran yau da kullum, ta yadda gwamnati, sha'anin tsaro da ma ɗaukacin abubuwan da suke da alfanu da tasiri ga al'ummar jihar Zamfara. Ko mukan kawo masu ruwa da tsaki nau'i daban-daban ko yadda Allah ya ara wata dama ko da suke riƙe da wani matsayi domin tattauna maudu'in da shi ake kan gaba da kuma ba su dama su yi fashin baki domin ilmantar da al'umma akan iya fahimtar su. Har wa yau dai muna nan cikin tirka-tirka ta siyasa, siyasar ma dai ta jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Muna karɓar bakuncin wani daga cikin jigogi da muke da su na jam'iyyar APC, matashin ɗan siyasa, wato Honorable Jamilu Isa Pele. Yana cikin wannan ɗakin za mu yi tattaunawa in gausa wadda ta jibanci siyasa, sha'anin lamuran gwamnati da kuma al'amuran da ke kai suna komowa da ma makomar matasa ga sha'anin tahiyar siyasar APC a jihar Zamfara. Honorable, muna maka barka da shigowa a wannan ɗakin karo na farko a cikin wannan shirin namu na da wace kaso. Sunana Anas Sani Anka, ni zan gabatar da wannan shirin tare da abokin gabatarwa ta a yau, Abdul Balarabe. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga tattaunawa kai tsaye. A Honorable, jam'iyyar APC wadda ita ce jam'iyyar da kake ciki a jihar Zamfara yanzu, kusan a ce ta dare ko ta rabu kusan gida uku. Akwai APC ɓangaren gwamna mai ci yanzu wanda Tukur Ɗan Fulani ke jagoranta. Akwai APC ɓangaren tsohon gwamna Abdulaziz Yari wadda su Lawal M Liman suke ikirarin shugabanta. Akwai kuma ɓangaren Kabiru Marafa da ya sake darewa da tsohon gwamna a giyar ƙarƙashin jagorancin Surajo Mai Katako. A dukkanin dai in ka lura dai rikici ne ake ta yi na cikin gida na jam'iyyar APC. Mun kuma ga abinda ire-iren waɗannan rikitan suka haifar mana a zaɓen shekara ta 2019. A ganin ka, har yanzu a siyasar da kake ta APC, wani ɓangare kake?
A ni ɓangaren da nake, ɓangaren mai girma gwamna nake.
Bello Matawalle. Me yasa ka zaɓi ɗaukar salon siyasar Bello Matawalle, la'akari da irin rabe-raben da ake da gwanayen siyasa da muke da su a cikin jihar Zamfara? Kai ka zaɓi ka ɗauki ɓangaren Bello Matawalle.
To, alhamdulillahi, abin da ya sa na zaɓi bin wannan tahiya ta ɓangaren mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun Bardan ƙasar Hausa. Tahiya ce ya ɗauko wadda ta ce kan tsari na gaskiya wanda babu yaudara a ciki, kuma yana bin dukkanin tsari wanda doka ta ƙasa ta tanada. Shi yasa to duk mai hankali, in dai ɗan siyasa ne wanda kuma ke APC a jihar Zamfara, to zai bi wannan ɓangare na tahiyar mai girma gwamna.
To an yanzu in ka ce tahiyar shi ya bisa tsari, to me yasa sauran jigogin sun ka aminta da tsari kuma suka ƙalubale kasuwa da Marafa recently abin da ya kawai saboda ƙin bin doka da ita siyasa APC Matawalle ta yasa ɓangare da Abdulaziz Yari ya yi abin da yi? Kuma kai kana nan yanzu kana faɗa wa masu kallon ka cewa ita attahiya wadda a bisa tsari da doka.
Yawwa, alhamdulillah, abin da yasa na kawo maka wannan point. Shi Kabiru Marafa wancan lokaci da suka yi takaddama da mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Yari. Mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Yari ya yi abin da yake so, wanda duk wanda ke siyasa a jihar Zamfara ya san ba a taɓa yin haka nan ba. Wani ya koma gehe ya tsara mukamai ya ce su ne 'yan takara, su ne shugabannin fati da sauransu. Shi ko mai girma tsohon gwamna Dr. Bello, mai girma sabon gwamna a jihar Zamfara, Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, duk abubuwan nan da ya ɗauko babu wanda ba a yi kan tsari ba. Domin kana kallo kana saurare za ka ga cewa tun daga Congress da aka yi na ward level, an tura shugabanni na Abuja su zo su gudanar da Congress ɗin nan, aka ɗauko shi aka nuna ma duniya cewa an yi Congress ɗin nan bisa ga sulhu.
Amma shi ma Marafa ya ɓangare ɗin wannan za ka.
A to ai shi wanda ya yi abubuwa ne wanda ba su da kai balle gado.
Saboda?
Yawwa, domin yana yi ne bisa ga jayayya, domin babu wani wakili.
Ai siyasa kuma ka san ta gaji jayayya.
Eh, to ai ba abin da nake son in nuna maka da miya. Babu wani wakili da aka turo ƙarƙashin jagorancin jam'iyya ta ƙasa cewa ya zo ya halarci wannan Congress na shi
zai. Shi ɗaya hujja na halittar da zaɓen.
Shi ne babban hujja.
To amma ba ka la'akari da abin da faru Kano?
Ai uwar jam'iyya ta tura mu ɓangaren Ganduje kwamiti irin tambayar da na jiha mata ta. Kuma kotu ta ce wata yadda abin da sun kai ba. So wanga na iya zama hujja.
Eh, wannan na iya zama hujja na A Zamfara.
A Zamfara. Saboda me?
Yawwa, dalilin da yasa yake iya zama hujja, duk wanda ke bin alƙalumman siyasa ya san an turo shugabanni ne bisa ga cancanta, bisa ga tsari, kuma suka yi duk abin da ya kamata a yi gaban duniya cewa a zaɓi shugabanni ƙarƙashin jagorancin mai girma tsohon sabon gwamna. A gane wanda bisa ga haka ne aka taho delegate ɗin da suka zo aka hidda, kamar yadda na gaya maka, shugabannin jam'iyya tun daga matakin ward level har aka zo matakin local government. Kowa ya gani an yi congress kowace local government, wanda mai girma gwamna wanda za a yi na Maradun akwai zuwa shugabanni da suka taka mashi har Maradun aka rake shi, aka je aka tabbatar da zaɓaɓɓen ciyaman na fati a ƙaramar hukumar Maradun local government, wanda haka ne ya ba da nasarar aka zagayo sati mai zuwa aka tabbatar da sabbin zaɓen shugabanni a matakin jiha, wanda kai da gani ka san cewa tun da aka kafa shugaban jam'iyyar APC a jihar Zamfara na riƙon ƙwarya, wanda shi Hassan Nasiha ya jagoranta, ba a taɓa tsari ba na ganin cewa an yi tsari wanda ya cancanta ba na ganin an zaɓi shugabanni bisa ga tsari na demokuraɗiyya ba irin wannan tsari.
To, za mu ta yi tambayoyin na da yawa, yi tambayar ka Abdul.
Honorable, idan aka ce ka aza gwamnatin nan ta Bello Matawalle saman sikeli, wani maki za ka bata?
To, alhamdulillahi, makin da zan iya bata Tsawon makin da zan iya bata tsawon shekara 2.5, to ina iya bata kusan kashi 90
Tsawon shekara 2.5.
cikin 100.
Cikin 100 insha Allah.
To, mene ne hujjojinka?
Yawwa, alhamdulillah, hujjoji na da zan kafa maka, mai girma gwamna ko da ya hau bisa ga wannan matsayi da ya isko Zamfara, akwai ayyuka wa'anda ongoing project wa'anda aka fara ba a ƙarasa su ba, ya zo ya kammala su.
Kamar za ka ba mu misali kamar ko ɗaya daga cikinsu.
Yawwa, alhamdulillahi, misalan da zan iya kawo maka, akwai wuraren da an riga an biya su, an yi compensation nasu, an biya kuɗaɗe na diya, amma aka yi fatali da aikin, ba a yi shi ba a nan cikin ma babban birnin jiha, cikin garin Gusau.
Kamar ina da ina?
Amma irin hanyoyin da suka shahi titin da aka yi na wurin tankin ruwan da ya faɗa Sardauna Biredi, da irin titin da ya taso cikin motor gate ya koma hanyar gidan tsohon abun nan, tsohon memba ɗin nan Sani Banki, ya shiga ya koma wajen AA Rano. A gane akwai hanya kuma da ya zo ya ɗauko sabbin ayyuka wa'anda aka yi nan titin nan na bayan Gusau Hotel, da sabon aikin da ya ɗauko tun daga kwanar ɗan Marke, wanda shi ne ya shiga da kai har garin Ruwan Ɗoruwa, ya wuce aikin gane na tafiya zuwa Kaduna, da sauran wasu wurare barkatai ma wa'anda zan gaya maka cewa an ɗauko na ɓangaren hanyoyi kenan. Wanda ina ganin in kana bi siyasar Zamfara, a jiya ba da jimawa ba mai girma gwamna ya ƙaddamar da aikin wata sabuwar hanya wanda aka yi a nan garin Zakajiki, wanda ta samun ganin cewa an yi hanyoyi ta nan ne gwamnati ke iya.
Honorable, yanzu mai sauraren ka wanda an mabi Abdulaziz Yari ya ji kana lisayin hanya ɗaya, biyu, uku, zai ce anya da gaske hake don su tinkawon su sun ɓarke jihar Zamfara sun shin hida hanyoyi.
A ai lokacin Abdulaziz Yari da ya yi hanyoyi, an yi hanyoyi ne wa'anda kamar inda na son rai.
Kamar
Domin inda ya kamata ma a yi ma hanyoyi ba nan ne aka ɗauka a kai.
Yanzu ka ɗauki titin can na Oko wanda ya kulle da kai hanyar Shinkahi. Yanzu kana cewa babu buƙatar yin wannan titin da gadar da aka yi.
Eh, ko akwai buƙatar yi na yi samar da hanyoyi a cikin inda al'umma sun kai walwala suke kai da kawo, to ya yi. Yanzu me yawan wani yin titin gaya an zo an yi shi, amma saboda an yi shi cikin daji titin ya gagara ma a bi shi.
To wannan ai matsalar tsaro ce.
To matsalar tsaro ina so.
Amma su al'ummar yankin da an kai ma titi 'yan Zamfara ne. Ba suna da haƙƙi ga dukiyar jihar Zamfara.
Yan Zamfara ne, kuma ba an ce titin wai da an kai shi ba bai cancanci.
A misali ne mun kamaka na cewa su yanzu godogon da za su yi babu ɓangare na jihar Zamfara wanda ba su keta ma titi ba. Duk wani ɗan Abdulaziz Yari yana matin kafin wannan. So in yaji ka zo kana lisan hanyoyi misali a matsayin hujja da za ku kafa ku a gwamnatin ku, to zai so kila ka yi ƙoƙarin bashi abin da yake wanda sun kai.
A Ina kawo maka ƙananan misalai ne wa'anda daga cikin wa'annan ayyuka da mai girma gwamna ya samu gaba. Domin ka san ko da ya zo ya iso cikin wannan jiha, ya iske wani ibtila'i babba na harkar bandit ɗin nan, wanda kowa ya sani ba dare ba rana abin da ya samu gaba ke, wanda yanzu haka kowa ya ga abin da ya faru a shekaran jiya. Daga dawowar shi daga tafiya, babu inda ya zace sai ƙasar Nijar, na ganin ya tattauna da shugaban ƙasa na hanyar da za a bi a murƙushe iyakokinmu na Najeriya, na ganin cewa an ɗauki mataki na ya za a kai ƙarshen wa'annan matsalar ta bandit, wanda wannan al'amarin shi kaɗai ka cokan shi idan muka ɗauka daga
Wayan, because kana magana kayan scoring gwamnatin nan kashi 90 cikin 100. So yanzu misali ɓangaren ilimi, kiwon lahiya, kimanta aiki na gwamnati ma in ka ɗauka, tsare dukiyar jama'a, duka wayanda suna ɗaya daga cikin alƙaluman da ya kamata ka yi amfani da su wajen convincing mai kallon ka yanzu cewa kayan scoring gwamnatin nan kashi 90 cikin 100.
A to, alhamdulillah, ai kamar yadda ka faɗa ka cewa kaɗan ne daga cikin abubuwan da ke faɗa maka. Wa'anda
Ina so mu ɗauki sauran ɓangarorin mai ka yi tsokaci.
Yawa, to ai ɓangaren lahiya, mai girma gwamna kowa ya ga irin ƙoƙarin da yake, domin yanzu kowa ya ga a nan cikin babban birnin jiha akwai asibiti da ake ginawa sabuwa kusa da tsohuwar General Hospital da ke gare mu nan garin Gusau, wanda ƙoƙari ne na ganin cewa an samar da asibiti wadda za ta kawo wa mutane ganin cewa an samar musu da ingantaccen lahiya duk lokacin da wani abu ya taso na rashin lahiya. Kowa ya ga kuma irin magani da mai girma gwamna yake ƙoƙarin a kawo a jihar Zamfara domin a dinga raba ma waɗanda ba su da ƙarfi na ganin sun sayi magani da kuɗaɗensu.
To ilimi ba, kana da abin da za ka ce?
Eh, ɓangaren ilimi ina da abin da zan ce mai ɗimbin yawa kuwa. Domin gwamnatin nan tun da ta hau akwai ayyuka da aka bayar ƙarƙashin jagorancin ɗan madamin Muradu.
Chairman na hukumar bada ilimi bai.
UBE. Yawa, wanda daga kuɗaɗen gwamnatin jiha ne ake haɗawa a zo a yi ayyuka na ci gaba, wanda kusan kowace sakta babu inda ba a ba da dama a yi ayyuka ba, daga inda za a gina ma bulok biyu sai bulok guda sai bulok uku, gwargwadon yadda aka ganin cewa wurin nan ne mutanen wurin nan meye ne kuta su umhan da shi ya. Wanda a nan garin Ruwan Ɗoruwa na isko ana gina bulok guda na samun masu da ilimi domin ilimin su ya ƙara inganta, wanda yanzu haka ma ina gaya maka cewa an ƙara ba da approval na a ƙara musu bulok guda na ganin cewa mutanen nan saboda garin nan ya bunƙasa, yana da kyau a ce bulok ɗin da aka musu ya mahi guda.
To yanzu mun ji wannan, ka ɗauki la'akari da yanayin salon yadda siyasar jihar Zamfara ka tafiya, kuma da ƙarfin adawa irin wadda tsarin tafiyar ko ta siyasa ke fuskanta, kuna yaƙi na siyasa da irin tsohon gwamna Abdulaziz da irin su distinguished senator Marafa duk wajen tsarin tafiyar ku, sannan kuka ɗauko wannan sabon shugaban Tukur Ɗan Fulani, wanda wasu suna da ra'ayin cewa bai da ƙwarewa irin wanda zai iya fuskantar ire-iren su Abdulaziz Yari waɗanda tun gina jihar cikin siyasa aka haihu su ita suke yi. A kai idan aka tambayi naka ra'ayi, sabon tsari na shugabancin jam'iyya da ake da shi, kana ganin suna da ƙwarewa da ƙarfin da za su iya fuskantar ire-iren su Abdulaziz Yari a gidan siyasa?
Alhamdulillah, dakta, ina ganin da ni da kai duk 'yan jihar Zamfara muke. Kuma kowa ya san irin gudunmuwar da shi mai girma ciyaman na jam'iyya Alhaji Tukur Ɗan Fulani Mai Katako ya bayar tun ma ana jam'iyyar PDP, wanda ya riƙe mukami na ciyaman na party na local government, har ya zo ya riƙe mukami a jiha matsayin ciyaman na babbar jam'iyyar adawa ta PDP a jihar Zamfara, yana matsayin ciyaman na party, wanda tun daga wannan lokacin aka jinjina shi, aka gane cewa nauyin shi ya kai wanda aka iya gwagwarmayar shi a kowane sakta ta siyasa. Domin misalin da so in kama guda yanzu, na wannan da ya yi na 'yan watanni
Wata 6 ne na farko kamin a canza jam'iyya.
kahin A canza jam'iyya, ya kawo gudunmuwa da agaji a cikin tahiyar mai girma gwamna, domin lokacin ne matashi ya gane cewa shi kana iya matsowa kusa da wani babba har ka raɓai ka gane cewa kana da inci a siyasance kuma a baka yancinka. Domin kowa ya gani Lokacin da yana bisa kujerar nan ne, tururuwar da ake yi a nan masaukin shi da ya yi nan hayar da take ta kara, inda yake da wuri da ke ganawa da mutane. Babu kalan mutanen da ba su zo ba, ya tarbe su hannu biyu, ya riƙe su, ya jinjina su, ya nuna musu cewa hanyar da ya kamata su zo a bi a yi tahiya domin a kama jihar Zamfara ci gaba. Bisa ga wannan ne aka auna shi, aka diba nauyin shi, aka cewa lallai ya cancanci ya zama jagoran jam'iyyar APC a jihar Zamfara.
To amma abin da mutane ke cewa, sanin da sisa da salo na siyasa. Kar ka mance tun 1999 ire-iren su Abdulaziz Yari su cikin mu'amala ta jam'iyya ma suka tashi, ita suka kware suka iya, bai ma kauce ma tsarin jam'iyya ya shiga haraka ta takara a zaɓe shi ba sai 2011. So da sai 2007 ya je ɗan majalisa ya dawo ya zama gwamna. Ire-iren shi duk waɗanda ya ka siyasa da su, ire-iren su Muntakali ne, ire-iren su Salihu Mai Buhu, duk 'yan siyasa ne waɗanda tun kamin ƙirƙiro jihar Zamfara asalin siyasa an kama su da ita. Yanzu ana magana Tukur Ɗan ne jagoranci tafiya wadda za ta mace fawa irin ta waɗanda mutane a siyasa.
Ai ka san ita su alƙaluma suna canza.
To, wai sun canza.
Domin wa'an alƙaluma sun canza.
Ya canza su.
Domin lokaci ne yanzu ya zo na siyasar duniya, ba ma wai a jihar Zamfara ba, matasa ke yin ta. Shi yasa aka cewa wannan matashin wanda bai ƙasa a gwiwa ko da yaushe, babu kasala, duk lokacin da wani abu ya taso wanda ya shafi harkar jam'iyya zai iya shi. Shi yasa aka kawo ire-iren su aka ce su zo su jagoranci wannan jam'iyya domin su kawo ci gaba. Wanda yanzu zaɓen nan da aka yi mashi a kwanan nan, kana ganin irin yanda ofishin jam'iyya na jiha ƙungiyoyi ke tururuwa suna zuwa suna kai gaisuwa da ban girma, wanda bayan wannan abun sai wanda wannan damar yake ƙoƙarin duk ƙungiyar ta tahi wurin zuwa ta yi mubaya'a, ba ta tsaya nan wurin ba ke kankan, sai ya yi tunanin ya za a yi haɗa kawunansu, menene za a zo musu da shi ya wanda za su ci gaba da mara mashi ruwan mai girma gwamna baya, domin su gane cewa su ma sun shigo cikin demokaradiyya kuma za su ci umarninta. Akwai tsare-tsare da aka yi wanda ko da yaushe yanzu ina gaya maka cewa kowane lokaci ƙungiyoyin nan suka ce suna mubaya'a, nan gaba kaɗan za su unhwana da roman demokaradiyya ƙarƙashin jagorancin shi Alhaji Kuɗin Wula da Katako.
Mu je Abdul.
Yanzu da a ce za ka ba da shawara a ji, waɗanne hanyoyi ne kake gani ya kamata a bi a yi sulhu tsakanin tsohon gwamna Abdulaziz Yari da sabon gwamna Matawalle?
To ai shi sulhu alheri ne, kamar yadda addinin ya karantar da mu, wanda mai girma gwamna to ne ya riga ya yi wannan ne tun lokacin da aka sa caretakers na jam'iyya, an neme su da su zo a ciyar da jiha gaba, a watsar da wannan ɓangaranci na son rai da jayayya da suke yi a kai. An nemi su su zo a haɗa kai domin a tahi tare, a tsira tare, a ciyar da jihar Zamfara gaba. Wasu su suka wargare daga cikinsu, wasu kuma suka ce su ba adawa suke yi ba, suna goyon bayan duk wani shiri aka taho da shi a cikin wannan tafiya ta mai girma gwamna.
Yanzu kai da bakin ka ce sulhu alheri ne. To waɗanne hanyoyi ne kake gani ya kamata inda a ce za ka ba da shawara a bi, waɗanne hanyoyi za a bi na a yi wannan sulhun?
Gwamna ya yi an gani, amma waɗanda hanyoyi ya kamata a bi, domin ana ganin duk yadda ƙwarewar waɗanda shugabannin jam'iyyar suke da ƙwarewar mai darajar gwamna, idan akwai baraka ire-iren su Abdulaziz su Marafa suna waje ga tahiya, to tsugunnan ba ta gane ba.
Alhamdulillah, gaskiya magana ba ta kare ba, ba ta so ba.
To ta ƙare.
Domin duk wanda kan nema da cewa ya zo ku ciyar da jiha gaba, ya yi watsi da wannan magana, ko faɗawa ya takale ka ba zai yi nasara a kai ba. Ina son ka fahimta.
To yanzu kenan a ci gaba da tafiya haka ba tare da an sulhunta ba.
Dama ai an riga an gaya musu cewa ana jiran su su zo su yanki sabon katin su na shiga jam'iyyar APC domin a zo a wancan ai tsarin shugabanci na ƙasa ƙarƙashin jagorancin Mai Mala ya rosa wannan ne wanda doka ce.
A to wanda aka gare su fa? Ana canza katin jam'iyya.
Iya, ana canza shi mana, ai wani tsari ne ka sa a canza shi. Ai da an ce sauran jihohi su canza. Amma saboda dawowar shigowar mai girma gwamna jam'iyyar APC, wani doka ta baya cewa duk wanda a gwamna a jiha shine jagoran jam'iyya. To shi yasa aka soke Wannan katin.
Ai jam'iyya mutane take nema, ba gurin mutane. Yanzu ka ce ka soke katin jam'iyyar mutum sama ga 800,000. Shin ka taimaki jam'iyya ne ko ka wahalar da
Ai dakta, ko da aka ce an soke shi, an ce su zo su sabunta. Kuma da yawan su waɗanda sun ka fahimci alƙiblar Zamfara, masu son ci gaba, sun zo sun sabunta. Irin su Dr. Aminu Sani Jaji, irin su tsohon gwamna Mahmud Aliyu Shinkafi, wanda dukkanin suna ɗimbin magoya baya, sun zo sun sabunta kuma sun bi wannan jami'a. Irin su Right Honorable Sanusi Garba Rikici, wanda suna cikin wancan ɓangaren amma suka dawo suka sabunta domin suna son jihar Zamfara da ci gaba, kuma su 'yan Zamfara ne kuma suna kishin jihar Zamfara.
To, a yanzu zan so mu tafi. Akwai masu ra'ayin cewa mafi yawan waɗanda gwamna Matawalle ya ba mukamai na siyasa a jihar Zamfara, a wasu su ba su da amfani ga talaka. Za ka ga idan ka ɗauki damar da aka ba su da kuma taimako wanda ya kamata a ce sun yi ma gwamna a siyasance domin riƙa mashi faɗa. Wasu ba za ka ga magana ce kawai ta an ba su mukamai sun yi awon gaban su don dama ko kuma amfanin kansu kawai. Idan ka dawo ka ce me amfanin su ga talaka karamar hukumar su kuma zaɓar su, ba ka yi auna. Wace illa kake ganin irin wannan tsarin zai haifar? Ka ɗauki mukamai na kwamishinoni da masu ba da shawara da jiji ka ba waɗanda ba su da amfani siyasance ko a mazaɓarsu.
Watan ka san ita rayuwa a koda yaushe za ka ɗauki mutum ka auna shi a ma'aunin da ya kamata ya hau, sai ka isko shi ma ba haka yake ba. Domin su wa'annan shugabanni da mai girma gwamna ya zaɓa domin su ba shi gudunmuwa a cikin tafiya ta siyasar shi a jihar Zamfara, kama daga kwamishinoni da SASA da DG da sauran masu ruwa da tsaki a cikin sha'anin gwamnati da dama, sun yi failing mai girma gwamna a tafiyar da ake yanzu haka.
Fiye da kuma sun nisanta kansu da al'umma ne ko an ba su dama sun ƙi amfani da ita wajen taimaka mishi?
Yawwa. Duk wanda ka san mai girma gwamna ya ba wani matsayi a cikin tafiyar nan, babu wanda ba a ba dama ba. Domin A ƙwarai ko, domin babu wanda zai tahi da wani abu wanda ya shahi al'umma ya kai wa mai girma gwamna shi bai tare da ya samu shahadu ba kai.
Kana da yaƙinin haka?
Amma sun nisanci al'umma wasu su da dama. Wani ma zai ga idan ya ganka ya san kai masoyan mai girma gwamna ne, amma zai nuna cewa bai iya taimakon ka saboda ba daga yanki ne ka hito ba. Shi dan yankin wuri kaza ne, naka shi mutanen yanki ne ɗaya ka iya taimako. Alhali ma mutanen yankin nasu ma ya kasa taimakon su a siyasance. Wanda idan sun ka ci gaba da yin haka, to ba su taimaki kansu ba, ba su taimaki mai girma gwamna ba. Domin abin da sake su taimaki kansu ba, rantsuwa aka ba su cewa ba za su ha'inci gwamnati ba, ba za su ci amana ba, kuma ba za su yi ƙoƙarin ganin kawo abin da zai kawo naƙasu a jihar Zamfara ba. Wanda duk in ka ce ba za ka yi abin da zai taimaki al'umma ba, kenan ka kawo naƙasu a jihar Zamfara kuma ka kasa taimakon abin da aka tunanin za ka iya yi a jihar Zamfara. To gaskiya su akwai ƙalubale ga wasu su da dama.
To amma
Wanda muna kira ga mai girma gwamna na ya yi kwamiti na ƙarƙashin ƙasa a gano mashi su wane ne ke iya taimakon al'umma ta bisa ga damar da ya ba su, domin a san level ɗin da za a aza su. Wa'anda ba su iya taimakon al'umma, kansu suke so kawai su gina, to sai a ɗaukar musu matakin da ya dace a kawo wanda ke iya.
Akwai masu ra'ayin cewa akwai wasu masu faɗa aji da suka kewaye gwamna, kuma ana ganin cewa mafi yawancinsu wasu abubuwan da gwamnati ke aiwatarwa shawarwarin su ne. Wani tsokaci za ka yi akan wannan?
To kasan ita siyasa kullum ba za ka hana mai ra'ayi ya faɗi abin da yake so ya faɗi ba. Kusan duk abin da ka ga mai girma gwamna na aiwatarwa, babu wasu mutane waɗanda za a ce ra'ayinsu ne ake yi aka aiwatar da shi. An san duk gwamnatin ta zo tana da mashawarta, kuma an ba shi shawara wanda ya ga ta yi daidai da hankali kuma za ta kawo ci gaba a jihar Zamfara, zai yi ƙoƙari ya ga ya aiwatar da ita. Amma babu wani mutum guda da za a ce wai shawarar shi ce ake ɗauka ko kuma abun da ya bayar da shawara a kai ne shi ne ake yi a jihar Zamfara.
Kana ganin duk abin da gwamnati aiwatar tsari ne wanda shi ƙila manufa ce wanda ta yi daidai da ta yi shi.
A duk abin da ana aiwatarwa yanzu bisa ga tunani ne na mai girma gwamna cewa zai kawo wa jihar Zamfara ci gaba, yake ƙoƙarin ya ga ya aiwatar.
To, wani rabu yanzu an fara samun matsaloli na wasu masu mukamin gwamnati sun fara ajiye mukamansu. Jiya zuwa yau mun samu labarin cewa ɗaya daga cikin kwamishinoni na mai daraja gwamna, wato Gimbe Shinkafi, ta ajiye mukamin ta na kwamishina. Kame yanzu Akwai wasu DGs, mun sani ko a garin Maradun akwai DG ɗan haifar Maradun wanda aka ba mukamin DG ya aje, kuma an samu wasu ɗaiɗaikun mutane wanda sun aje mukamansu na gwamnati da aka basu, wanda wannan na alamta cewa kila ba su gamsu da tsarin yadda aka tafiyar da gwamnatin ba ne. In za a baka mukami irin na kwamishina ka aje. A wace irin kura kake hango ma tahiya wadda aka fara ta siyasa a ce mutane da kansu suna aje mukamansu?
Ai dokta, in ba za ka mance ba, wannan ba sabon abu bane a siyasa a jihar Zamfara ko a cikin wannan gwamnati. Wannan aje matsayi da wannan ta yi kwanaki ma a Shinkafin an ba Biliya matsayin kwamishina ya aje saboda ya samu wani appointment wanda ya ganin cewa ya yi mashi wannan gudunmuwar da zai bayar a jiha, bari ya matsa can ya bada wata gudunmuwa. Aka kawo wanda ke iyawa aka sa shi. Haka nan niya ita kanta da ta zo aka bata wannan matsayi, ai dukkaninsu an rantsar da su bisa ga cewa za su tsayu su yi aiki tsakanin da Allah, su tabbatar da cewa duk abin da za su yi bisa ga jagoranci na gari za su yi. Ta ga abin ya yi mata nauyi, ba za ta iya ba, shi yasa za ta iya rejecting ta aji domin ta fi makanta mai ta.
Tana ganin ba don bata gamsu da tsarin yadda aka ce da gwamnatin ba.
A bai, ai ita magana cewa ba ta gamsu da tsarin gwamnati ba bai ko taso ba.
Dalilin?
Yauwa, domin ta daɗe tun kahin ma a ce za a yi mata kwamishina tana cikin waɗanda ke ba mata gudunmuwa ƙarƙashin jagorancin ta da Bello Muhammad Matawallen Maradun tallahi da kuma ganin cewa ta yi masa wasu abubuwa da kyautatawa don ganin cewa gwamnati ta ci gaba. Wannan ko ta aje, ai baka ji wani kalami ta fito da shi ba na cewa ta aje bisa ga dalilin kaza wanda bai cancanta ba.
To amma a yanzu ma za a ga ɓoye-ɓoye ake a gwamnatin, ba a son a bayyanar da cewa lallai ta ajiye mukaminta kamar yadda ta nema, kuma aka tabbatar da cewa ofishin sakataren gwamnati sun ba ta takarda ta amincewa da ajiye mulkin da mukamin da ta yi.
To ka san ita jiha ce wadda mutane 'yan sun iya zauna su watsa wani wuri. Wannan ba wani ɓoye-ɓoye bane ake. Duk abun da ya faru an ya riga ya faru, kuma ta riga ta yi magana a cikin shahinta, ta tura cewa ta aje, kuma kowa ya gamsu cewa ta aje bisa ga da wasu dalilai ta baya. Da haka wannan ba wani abu da ake koyo a kai.
To, Abdul Muje, ina kana tambaya guda ko?
Akwai masu ra'ayin cewa gwamnatin nan ta ba da dama an mayar da matasanmu 'yan social media na 'yan siyasa maimakon gina su domin su dogara da kansu. Wace irin illa kake ganin wannan zai iya haifarwa?
Wajen ita illa guda ce, domin siyasar duniya ta koma ga yanar gizo ake yin ta. Ina ganin ƙasashen da sun ci gaba kana gani wallahi ma ake zaɓe. A yi voting a zaɓi mutum. Su matasa, idan mutum ya hito ga yanar gizo ya faɗi wani abu na ci gaban wani ɗan siyasa, ina ganin dama ce ya gani wanda ya tabbatar da cewa abun da yake faɗi a kai an yi shi, shi yasa ya hito yana watsa shi.
To so da dama za ka ga cewa akwai 'yan siyasa waɗanda matasan suna tare da su jikinsu, har ma suna tallafa ma wasu na waje su yi karatu, amma su saboda kada su jaye daga jikinsu sun bar su haka nan zabge wurinsu suna tallata su ga yanar gizo ba tare da yi musu wata mahita ta gina su ba, su ma su zama mutane.
Amma kana ganin
To wannan ba ƙaramin kuskure ba ne a siyasa, domin shi matashi in dai ya samu background a cikin gidansu inda aka yi mashi tarbiyya, duk yanda za ka zo ka kalli wani ɗan siyasa a social media, to kai ka san cewa wannan abun ba shi ne zai kawo maka ci gaban rayuwa. Illa yana da kyau idan an yi wani abu na ci gaba a al'umma, to yana da kyau ka faɗe shi kuma ka gwada ma duniya abun da aka yi. Amma zaunawa a ta ruce-ruce na yarhe da ƙazahi da faɗin abun da ma bai da tushe balle makama, to wannan ba zai kawo ma matashi ci gaban rayuwa ba. Kuma su waɗanda ke sa suna irin waɗannan abubuwan, za ka isko inda sun ka hito ba wannan bagiran aka aza su ba, illa son zuciya ne da ra'ayi na ganin cewa bari ya za a su ɓata rayuwar matasa, wanda ina ganin waɗanda ke irin waɗannan abubuwan, mu da tsarin tafiyar nan da muke yi ta mai girma gwamna, ba mu da wannan orientation da muka ba matasa a ɓangaren watsa manufofin gwamnati da al'umma abin da ke faruwa a cikin.
To amma in ka ce haka yanzu mai kallon ka a hirar nan zai ce mun sani akwai kwamishinonin da ko mota za su shiga sai an musu hoto.
In suka sauko daga mota zuwa ofis, hoto ake musu. Wayoyi suke saye da mota kungurungun su ba 'yan social media suna yawo suna da su. Masallaci wurin sallah hoto ake musu, wurin ɗaurin aure hoto ake kai, hatta da makabarta wurin jana'iza ƙoƙarin aka yi dai a rusa a yi musu hoto. Shin anya wannan kun shuka ko kuma kun ɗauki gina waɗannan matasan domin su zama abun ƙwarai su kuma su zama kwamishinoni?
Ai wanda ke wannan abun
Kuma suna nan cikin gwamnatin masu mukamai.
Wanda ke wannan al'amari na kai gaya maka, dokta, ba su ɗauko ma kansu hanyar da za su taimaki mai girma gwamna ba. Domin wanda an ka ɗauka aiki ba hoto a gaban shi ba. Abun da a gaban shi, ya za a iya kawo ma jiha tai da ministirin da yake aiki ci gaba. Wanda duk ke irin wannan abu yana yi ne dan wani lokaci wanda zai koma ya regret. Wanda mu matsayinmu na matasa wa'anda siyasar Zamfara tun da an ka fara ta muna cikin wanda ake ta gwagwarmaya da mu. Babu gwamnatin da ba a buga da mu ba, duk wanda ke kallo yana saurare ya san irin gudunmuwar da muka bayar a siyasar Zamfara. A ko da yaushe menene za mu haɗu wanda an kai inda an da illa za mu ce ga kuskure kaza domin a gyara. Wa'annan mutane masu irin wannan ɗabi'u ba su ɗaukan ma kansu wai hanyar da za su kawo mai girma gwamnati ci gaba ba ne.
To yanzu a naka ɓangare kai, wani mataki ne za ka ɗauka domin ganin cewa an kawar da irin wannan? Saboda kusan dukkan gwamnatin kusan da wuya ka samu wanda bai da irin waɗannan matasan gindin shi.
Eh, babban matakin da muke ma ba da shawara ko kuma aka ɗauki ma mataki na ganin an kai ƙarshen irin wannan abubuwa ƙarƙashin jagorancin mai girma ciyaman na jam'iyya Alhaji Tukur Ɗan Fulani, duk abun da baya cikin abun da gwamnati ta aiwatar, to an hana, doka ne ka je ka watsa shi ka ce an yi shi. Abun da gwamnati ta yi wanda shi ne reality, to shi ake so ka je ka watsa. Domin kowa ya sani mai girma gwamna da kai ne lokacin da aka da shi ya faɗi ya ce duk abun da bai yi ba baya buƙata a faɗe shi, abun da kuma ya yi kuma ba laifi ba ne dan ka je ka faɗi.
To yanzu tambayar mu ta ƙarshe zuwa gare ka, ina mafita ga matsalar sha'anin harkar tsaro a jihar Zamfara? La'akari da cewa yanzu in ka duba fa tura ta kai bango, makarantu rufe, wuraren kasuwanci wasu wurare har yanzu ma a rufe, ɗan kasuwa a saman hanyar zuwa neman abincin shi bai da garanti, barayi na iya tare shi ko su kashe shi ko kuma su sace shi a azama wa ɗan uwan shi kuɗin fansa. Matsalar tsaron nan ta ta'azzara a jihar Zamfara. Sannan in ka lura an ɗaiɗaita sha'anin tattalin arzikin jihar Zamfara ya kai ga da ire-iren ku matasa da waɗanda ma suka ga jiya suka ga yau, za ka ga babu wanda zai iya ce maka yau ya san dabarar da zai tunkara abu. Gani in za ka ba da shawarwari, wanda matakai ya kamata a bi domin magance matsalolin tsaro a jihar Zamfara?
To alhamdulillahi, matakan da ya kamata a bi kusan in ce maka mai girma gwamna ya yi nisa wurin ganin bin su. Domin kowa ya sani kullum ba abun da ya samu gaba na ya za a ga cewa an kai ƙarshen wannan matsala ta bandit. Kamar yadda na gaya maka, kwanan nan ya tafi ya isko shugaban ƙasa, kuma shugaban ƙasa ya amince mishi ga duk abubuwan da aka nema na ganin ya za a yi jami'an tsaron ƙasar Nijar su ba da gudunmuwa na ganin an tare dukkanin bododin da ke iyaka da Najeriya, na ganin bandit ba za su iya tsallakowa ba su shigo ko kuma su tsallaka daga nan ne su haɗa can. Shi kuma ya ɗauki matakin ganin cewa duk inda wata sakta take ana nan ne an ɗauki jami'an tsaro da 'yan sa kai na ganin cewa an murƙushe wannan ɓanna da ke faruwa a jihar Zamfara. Kuma babban mataki ya ɗauki matakin ganin cewa a ci gaba da addu'o'i da gyara ɗabi'u da halayyarmu domin mu samu zaman lahiya, wanda dama Allah ya ce idan kuka ga wani abu wanda baya da kyawu gare ku, to kada ku zarge shi, ku yi kuka da kawunan ku. Idan kuka ga alheri, to daga gare shi ne. To irin waɗannan abubuwa a koda yaushe idan ka ji mai magana yana cewa, musamman 'yan adawa, sai ya ga abu ya faru ma tun inda ya wuce shekaru na baya ya ɗauko yana watsawa ga midiya cewa Zamfara an yi kaza ko an yi kaza, wanda bai kamata ba a samu musulmi yana faɗin abun da ba alheri a bakin shi ba, wanda ko da abun nan ne really ya faru, yana da kyau in baka yi addu'a ba to ka yi shiru, kamar da hadisin manzo Allah ya ce idan ba za ka faɗi alheri ba to ka yi shiru. Wanda ni na san cewa insha Allahu mai girma gwamna shirye yake, duk yawon nan da kaga yana yi ya kai ya kawo na ya za a yi a ga cewa an murƙushe wannan matsalar ne Ta bandit a jihar Zamfara da sauran makwabta.
To honorable, muna godiya da ka samu dama ka halarci wanga shirin muka yi wannan tattaunawa domin faɗakarwa da kuma ilmantar da al'umma akan al'amuran da ke suna dawowa ga sha'anin harkar siyasa. A madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku da kuma abokin gabatarwa ta, ni ana Sani Anka nake ce muku masu.